Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Sha Dariya. Wani yaro ne shi da babansa, kullum sai ya ce, "Baba, ka saya min mota." Baban sai ya ce, "To, zan kawo maka." Kullum haka, sai wata ran baban ya kawo mai mota. Yaron ya ce, "Baba, na gode, Allah ya ƙara ma kuɗi da kuma mata guda uku." Mamarsa tana sallah ta ce, "Ba amin ba don ubanka." Wani mutum ne ya shiga jirgin sama, sai ya zauna kusa da wani bature. Aka zo rabon abinci, aka tambayi bature, "Me kake so ka ci?" Sai ya amsa da Turanci, "Nothing." Daga jin haka sai shi ma wannan mutumin da aka zo kansa ya ce, "Nothing." A zatonsa wani shegen abinci ne. Kawai aka gama rabon abinci, har ta kai ga an gama kwashe kwanuka, wannan mutumin bai ga komai ba. Sai ya tashi ya je da kansa ya same su ya ce, "Ni wallahi idan babu nothing ɗin nan, ko shinkafa da wake ne kar a bani, kar yunwa ta kashe ni." Wani malami ne yana koyar da ɗalibansa karatu. Sai ya tada wani ɗalibi ya ce masa, "10 a tara da 10." Yaron ya ce bai sani ba. Sai ya falla masa mari. Ya ce masa, "20 kenan, ka haddace, idan ba haka ba ba za ka yi ilimi ba." Ana cikin karatu sai malami ya ce, "Ko akwai mai tambaya?" Sai wani ɗalibi ya ɗaga hannunsa ya ce, "Malam, tambaya ta ita ce, idan ka ga ₦1,000 da kuma wata ₦500 a ƙasa, wacce za ka ɗauka?" Malam ya ce, "₦1,000 zan ɗauka." Yaro ya ɗaga hannu ya falla wa malami mari ya ce, "Nan gaba idan ka gansu duka za ka ɗauka, idan ba haka ba talauci zai kashe ka."
Wani saurayi ne da abokansa biyu suka je gidan su budurwarsa gaisuwar surukai. Bayan an gaisa, sai baban yarinya ya tambayi ɗaya daga cikin abokan cewa, "Ya sunanka?" Ya ce, "Sunana Imran." Sai baban yarinyar ya ce, "To, karanta mana Suratul Imrana." Sai ya karanta. Baban ya tambayi ɗayan cewa, "Kai kuma ya sunanka?" Sai ya ce, "Sunana Ibrahim." Aka ce masa ya karanta Suratul Ibrahim. Sai shi ma ya karanta. Da aka zo kan saurayin yarinyar, babanta ya ce, "Kai kuma ya sunanka?" Sai ya ce, "Sunana Musa, amma an fi kirana da Alhamdu." Idan wannan ne farkon zuwan ku channel ɗina, kar ku manta da danna subscribe. Kar ku manta da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗaura shirye-shirye na. Na gode.